Salamu alaikum ya jama'atul muslimuna. Sunana Alaramma mai ruƙiya. Nakan bayar da maganin cuta kowace iri. Idan na baka magani, zaka warke da izinin Allah. Nakan bayar da magani ga wanda yake da cutar S wacce take damunsa, ya yi magani ya kasa warkewa, ya zo wajen Alaramma mai ruƙiya. Idan na bashi magani, zai warke da izinin Allah. Nakan bayar da magani ga wanda cutar hawan jini take damunsa, amma wanda iska yake hautsana masa jini, ya je asibiti a ce hawan jini ne, alhali kuma ba hawan jinin ba ne, hawan jinin na iska ne. Idan ya zo na bashi magani, zai warke daga dukkanin matsalolinsa da izinin Allah. Nakan bayar da magani ga wanda matsaloli suke damunsa, yana so ya bacci yakan kasa yin bacci. Nakan bayar da magani ga wanda iska take riƙe masa idanu, ya yi barci ya kasa yin barci, yana so ya barci ya kasa yin barci, ya yi iya ƙoƙarinsa, iska takan riƙe masa idanu, takan riƙe masa zuciya, ta tura zuciyarsa zuwa sake-sake har gari ya waye, bacci ya gagare shi. Idan na bashi magani, zai warke take da izinin Allah, barcinsa zai dawo normal. Wannan cutar Allah zai ɗauke masa ita rankatakaf da izinin Allah. Nakan bayar da magani ga matar da take zubar da jini, ta yi magani abin ya gagara. Idan na bata magani, za ta warke daga zubar jini da izinin Allah. Nakan bayar da magani ga matar da take ɗaukar ciki, a kowane lokaci cikin sai ya kwanciyarsa, wata ya haura wata 12, wata wata 15, wata ma an haura shekara 2. Idan ta zo na bata magani, cikin Allah zai motsa shi da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta samu lafiya, za ta haifi abin da yake cikinta lami lafiya lau da izinin Allah. Nakan bayar da magani ga wanda lalurar iska take damunsa, ma'ana ciyon daji. Idan na bashi magani, zai warke daga wannan ciyon daji, zai zauna lafiya lau. Nakan bayar da magani ga wanda yake da ciyon sabara. Idan na bashi magani, zai dawo lafiya lau duka da izinin Allah. Nakan bayar da magani ga wanda aka kulla wa wata kitimurmura, ko aka kulla masa wata kullalliya, ko aka yi masa wani sihiri, ko aka yi masa wani asiri, ko ko ya yi mafarkin maciji ya sare shi, to an jefe shi kenan. Ko ko ya yi mafarkin karnuka suna addabarsa, to an jefe shi kenan. Ko ko ya yi mafarkin wani katon mutum baki kirin da shi, to ya samu matsala, an jefe shi kenan. Idan na bashi magani, zai warke da izinin Allah. Zan karya wannan kullun, na karya wannan jifar, na karya wannan asirin, take zai samu lafiya. Asirin zai karye, jifar za ta karye, sihirin zan karya shi duka da izinin Allah. Kan ba da magani a kowane lokaci, idan aka zo aka same ni, zan baka magani da izinin Allah. Nakan bayar da magani a kowane gari kake, nakan bayar da magani a kowace ƙasa kake. Za mu aika ma saƙo zuwa ƙasar da kake, za mu aika ma saƙo a zuwa garin da kake, za mu aika maka saƙo idan a garin da nake a nan kake ba ka da halin zuwa, duka za mu aika maka. Za ka iya zuwa gidana, za ka iya zuwa gidana ka same ni, za ka gaya min matsalarka, zan baka magani. Idan matsala ta addabe ka, to ka zo ka karɓi magani a wajena Alaramma mai ruƙiya. Matsalarka Allah zai ɗauke ranka ta kaf da izinin Allah.